Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai ko masu ruwa da tsaki a da'irar mulki da harkokin siyasa. Wanda bakonmu a wannan karo za mu iya cewa ba bako bane ga fuskokin wasu daga cikin ku, musamman masu bibiyar kafofin sadarwa na zamani, tunda muna cikin duniya 'yar yayi. Injiniya Faisal Mahmud, kamar yadda wasu daga cikin ku suka sani, shine MD ko in ce shugaba na hukumar nan da ke kula da tituna ko kuma tuƙi a jihar Kano, wato Karota, shine ya bakunce mu a wannan mako. Injiniya Faisal Mahmud, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kamar yadda aka saba, sunana Ibrahim Ishaq dan Uwarno, da fatan za a biyo mu don jin yadda shirin zai kasance. To injiniya, a karo na biyu muna maka maraba da shigowa wannan zaure. Bisa al'adar shirin kuma muna ba da dama ga bakon da ya samu damar shigowa domin ya gaya mana takaitaccen tarihinsa na gwagwarmaya, musamman a fagen siyasa ko kuma ba da gudunmawa a harkokin mulki. Daga yaushe Injiniya Faisal Mahmud ya fara tsunduma harkokin ba da gudunmawa a mulki ko siyasa?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda ka sani, sunana Faisal Mahmud Kabir, kuma ni ne shugaban hukumar kula da zirga-zirga da ababen hawa ta jihar Kano. Kamar yadda ka tambaya, wato harkokin siyasa, mun shiga harkar siyasa tun zan ce kusa-kusa ba da daɗewa ba, maybe in ce maka tun 1992. Lokacin NRC da SDP, lokacin muka fara harkokin siyasa. Ƙarshe-ƙarshen ta lokacin gwamnatin mai girma tsohon sanata, tsohon gwamna, Injiniya Amin Architect Kabir Ibrahim Gaya. A wannan lokaci, bayan gama makaratu, mun shiga takara ta na yi takarar shugabancin karamar hukuma, wanda a wannan lokacin Allah bai bamu ba muka, amma sanadiyar haka na zama ni ne sakataren karamar hukuma lokacin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau kenan. Na yi kafin wannan lokacin, mukamin da zan fara cewa na taɓa riƙewa a siyasance shine mukamin sakataren kuɗi na jam'iyyar National Democratic Party lokacin NDP mai tattabara.
NDP kenan.
To bayan wannan ne muka shiga takara ta shugabancin karamar hukumar Kumbotso, inda a lokacin Allah ya bawa Sagir Abdulkadir Panshekara da mataimakinsa Yusuf Bature, sannan ni kuma na zama ni ne sakataren karamar hukuma. Daga bayan nan na ƙara neman takara, Allah bai yi ba, ta majalisa. Ban zo ban ma shiga zaɓen fidda gwani ba, a samu maslaha. Amma dai daga baya na yi shugabancin riƙo na ita wannan karamar hukuma a daidai lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Na riƙe karamar hukuma. Daga baya na dawo na yi sakataren karamar hukumar a ƙarƙashin gwamnatin Ganduje, wanda a lokacin Kabiru Ado Panshekara shine shugaban karamar hukuma. Ni kuma a lokacin ni ne sakataren karamar hukuma, shi kuma Sagiru, tsohon chairman wanda ne mai sakatare, shine mataimakin shugaban karamar hukuma a wannan lokaci. Na riƙe mukamai haka na kwamituttuka a siyasance, kuma alhamdulillahi muna yi gwagwarmaya daidai gwargwado a siyasance, inda bayan wasu dalilai muka bar waccan tafiya ta shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, muka haɗu muka zo muka shiga wannan tafiya ta Kwankwasiya, wanda aka yi gwagwarmaya, Allah ya tabbatar da nasara. Yau ni ne nake riƙe da mukamin manajan director na hukumar Karota. A ƙasa mun yi 'yan gwagwarmaya daidai gwargwado. Na yi shugaban matasa na ɗan takarar shugaban ƙasa Bukar Abba Ibrahim a lokacin. Da dai mukamai haka wanda za a ce Suna da alaƙa da siyasa da kuma tuttuka wanda suke da alaƙa da tafi da harkokin gwamnati da mulki da kuma ita kanta siyasa. A taƙaice kenan.
To ai Bahaushe ya ce kowa ya ci zomo ya ci gudu. Injiniya, daga jin wannan tarihin akwai gwagwarmaya da aka keto nan da can. Ba mamaki kuma akwai ƙalubale da aka ci karo da shi a cikin wannan tarihin da ka kawo mana. Akwai wani babban darasi da a cikin gwagwarmayar da kai ta siyasa ba za ka manta da shi ba da har yanzu ya tsaya maka a rai?
Eh, akwai darussuka da dama. Wato duk abin da in ka taƙaice ka dunkule, mutum sai Allah. Babban darasin da muka koya a harkar siyasa shine duk abin da za ka yi, kai saboda Allah. Kuma ka yi haƙuri. Duk inda ka je ka dawo, wannan su ne filoli guda biyu: ka yi saboda Allah, ka yi haƙuri. Shi ɗan adam ba mishi gwaninta. Amma idan kai saboda Allah, sai ka ga Allah ya shiga cikin lamarin kuma Allah ya taimake ka. Kuma duk inda ka kai ka dawo, sai ka ga maganin duk wata matsala ta rayuwa da al'amuran siyasa shine maganin ta haƙuri. Za ka ga mutum ne ya tafi zai faɗa rami, kana ƙoƙarin ka jawo shi ka dawo da shi kar ya je ya halaka, amma kana riƙo hannun shi sai ya hau ka da duka, saboda bai san abin da yake gabansa. So saboda haka babban darasin da muka koya a siyasa shine a tsarkake zuciya, a yi saboda Allah. Kuma wannan hanya ta siyasa hanya ce wacce idan mutum ya amfani da ita, hanya ce mai sauƙi, idan ya tsarkake zuciyarsa ya kyautata, za ta kai shi ga aljanna. Kuma hanya ce mai hatsari wanda da ka yi wasa ka saɓe ka zame, za ta kai ka wuta.
Ko shakka ba.
Domin hanya ce wacce za ka taimaki al'umma. Ita ce wata hanya mafi sauƙi da take ba da damar da za ka haifarwa da al'umma alheri, samarwa da al'umma alheri, matuƙar ka samu damar. Kuma hanya ce mafi sauƙi wacce za ka zalunci al'umma, ka danna haƙƙin al'umma, matuƙar baka tsarkake zuciyarka. To kaga a nan dole in ka tsarkake zuciyarka, ka sa Allah a cikin lamarinka, ka yi abu dan Allah, sai kaga ka yi nasara. Kuma idan ka ce za ka yi saboda an ce ko an gani ko an faɗa ko an yi maka ba daidai ba, to babu ba za ka iya ba, ko babu ka da wani, ba za ka samu wani ƙarfin gwiwa da za ka ci gaba da wannan amarin ba. Amma idan kai haƙuri, to sai ka ga cewa dama ka yi saboda Allah kuma ka yi haƙuri. Wannan haƙurin da gwagwarmayar, saboda ita harka ce wacce take ta da damummuka da yawa a ciki.
Akwai damammaki.
Kana yi, kana yi, kana yi, wasu su yaba, wasu su soka. Wani kana ji kana gani da gaskiyar ka a ce baka da gaskiya. Wani abin kana ji kana gani ba yadda za ka yi, kana son gyaran amma ba yadda za ka yi saboda ɗabi'a da yanayi na ɗan adam. To amma in kai haƙuri, sai ka ga a hankali abubuwan suna zuwa suna wucewa kuma ana samun nasara. So babban abin da na gamsu da shi a harkar siyasa da zan iya cewa na gwagwarmayar da muka yi na fuskanta kuma ya zama mun aya shine kyautata niyya, ka yi dan Allah, sannan kuma ka yi haƙuri. Yes.
To ai baka gaya mana ƙalubalen da watakila ka fuskanta da har ya ƙara ma zurfin haƙurin cewar eh lalle dole sai ka yi juriya.
Su ne wannan ƙalubalen, saboda ɗan adam yana da wahalar tafiyarwa. Tafi da sha'anin jama'a, in ka zama akwai shugabanci, to zaka fahimci, zaka ga zaka yi mu'amala da mutane daban-daban. Kuma musamman in baka kai kanka, baka kai zuciyarka nesa ba, sai ka ga cewa ina yi dan kaza dan a sami gyara, saboda babban matsalar shine mutane ba sa son canji. Ɗabi'ar mu ce ta yan adam, ba ma son, mun fi son mu tafi a abin da muke so. Misali, in doka aka yi, aka ce ga doka, sai ga wanda ya kamata ya zo ya haɗa kai da kai a tabbatar da dokar, shi ma baya son ya bi dokar. Al'ummar da ake yin dokar dan a kyautata musu, dan su ji daɗin tafi da harkokin rayuwa, zai ga su ma ba sa son su abu dokar. Wato babbar matsalar, idan doka ta wuce kanka, in dai ta shafe ka, to ita ce kai, ita ce doka ta zama matsala. Amma in bata shafe ka ba, to wannan babu ruwanka da ita. So wannan shine irin matsalolin da zaka kalla na yau da gobe da mu'amala tsakanin mutum da mutum, sai ka ga cewa yadda kake so a yi din, ɗan adam ba haka yake so ya yi ba, komai gaskiyar kuma yin abin da ake so din a yi.
Cikin waɗanda kuka yi gwagwarmayar siyasa tare da su, akwai waɗanda irin waɗannan matsaloli na son zuciya ko rashin juriyar iya tafiyar da alaƙa ya janyo ɓatawar ku saboda watakila sun ƙi karɓar gaskiya a gwadaban da aka mata a ce an karɓe ta, ko wani abu mai kama da haka?
Eh, akan samu, amma abin da nake ta ƙoƙarin yi shine a An samu irin wannan da dama, in fact shi ya fi yawa. Amma abin da yake da kyau shine ana iya tafi da mutum gwargwadon yadda level ɗin tunanin da hankalinsa yake. Na farko dai, mu ba za mu canja daga kan manufar da muke da ita ba, wanda mun gamsu da manufar mu mai kyau ce, domin muna tafi da al'amuran ne bisa bin doka. Idan an samu wannan matsalar, muna samun tawaye daga makusanta ma wani lokacin, wanda za ka ga cewa su ya kamata a ce sun ba ku ƙarfin gwiwa. To ana samun wannan, ana kuma samun wannan saɓanin, amma ba ma bari saɓanin ya tafi ya kai inda za a ce ya zama wata gagarumar fitina. To shi yasa nake gaya maka cewa haƙuri ɗin, shi yasa waccan kalma ta haƙuri yake ta dawo da ita. Yes.
To, da yake nauyin da aka ɗora maka yanzu, kamar yadda ka gabatar mana cikin takaitaccen ma tarihinka, kai ne MD na hukumar Karota. Akwai batutuwa da yawa da suka jibanci nauyin da aka ɗora maka a wannan hukuma da ya kamata a ce za mu maka tambayoyi a kai. Amma kafin nan, mu kalli siyasar ƙasa mu ɗan yi tsokaci a kai. Matsayinka na ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. A baya-bayan nan ana ta raɗe raɗin jagoran ku Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zai iya komawa jam'iyyar APC mai mulki. Kuma ita APC a gefe guda ga kallo da ake yi mata na ta lalata ƙasa, abubuwa sun lalace, sun taɓarɓare. Menene tunaninka game da sha'awar goyon bayan shi Kwankwaso ya koma APC ko akasin haka a cikin wannan yanayi da ake wa ita APC kallon hadarin kaji?
To, kamar yadda kai magana, kafin ka kira sunansa Kwankwaso sai da ka ce jagora. Bayan jagora akwai kuma mai girma gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Wayannan mutane ne guda biyu waɗanda kulliyar imaninmu na siyasa da amanar mu ta siyasa mun ɗora mun danƙa ta a hannunsu. Ba don komai ba, saboda mun yarda mun gamsu da salon mulkinsu da salon shugabancinsu. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne wanda fikirarsa da tunaninsa da kuma kishinsa wanda ya fito fili na zahiri na kishin Arewa da al'ummar Najeriya, wannan ba ma a kokwantansa. Kuma mutum ne wanda in ka ɗauko tarihin siyasarsa ka gamsu, mun gamsu da yadda yake tafi da harkokin siyasarsa da kuma basira da baiwa da Allah ya masa a wannan fili na siyasa. Wannan magana ta a koma APC, a koma wata jam'iyya, har yanzu ba mu ji an ce komai, shi bai ce komai akan wannan magana. Kuma mu mabiyansa.
A baya bayan nan ma ya ƙara cewa ba wani guri da za a je, ana nan a jam'iyyar.
Yana nan jam'iyyar NNPP. To ba ma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai mu Injiniya Abba Kabir Yusuf, kowa ya san rainon Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To ko shi yanzu abin da yake faɗa da bakinsa, inda mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma, to a nan yake. Mu kuma na ƙasa mabiyansu, har muna da wani ra'ayi da ya saba ra'ayin mai girma gwamna ko ra'ayin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso? Ai abin da wannan mutane suka zauna suka yanke, mu shine sami ina wa adana, ba mu da wani abin faɗa. Domin me? Saboda ai yarda ce da aminci da muke da shi a kansu yasa muke bin su.
To amma
tunda mun yarda su shugabance mu akan harkar nan ta siyasa, mun ninka komai a hannunsu.
To amma akwai kuma lissafi na siyasa da hatta kukan kuma goya bayan kukan taimakawa wajen saita musu alƙiblar hukuncin da za su yanke domin kuma ku ji daɗi da kuke tasowa a bayan su. Shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a baya ya fafaɗi maganganu waɗanda suke zama kamar tofin alatsi ne ga ita kanta jam'iyyar APC. Sai wasu suke ganin ina ruwan biri da gada da har za a fara ma tunanin yanzu ya shiga cikin ita wannan jam'iyya.
To ai ni na ganin wannan ba hujja ba ce. Saboda ita siyasa ba a rasa ta dama da irin wannan. Kowa ƙoƙari yake a lokacin da yake ƙoƙarin saida hajarsa, ya yi hikimomi da dabarorin da hajarsa za ta sayu. Kuma yanayi ne yake haifarwa, da muna tare mu ɓata, gobe mu dawo mu haɗe, yanayi ne. Amma dai ala ayi halin, abin da nake son tabbatar maka, ni na tabbatar da cewa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tare da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za su ɗauki wani matakin da zai zama mana illa akan harkar nan tafiyar tamu ta Kwankwasiya ba. Ina da yaƙinin duk hukuncin da suka ɗauka zai zama mana alheri. Kuma muna da yaƙinin kishinsu da kyakkyawan tunaninsu da kyakkyawan fatansu da tausayinsu ga al'ummar Najeriya ba za ta sa su je su yi abin da muke ganin ba daidai ba.
Ma'ana dai ba ku da zaɓi, ko ina suka kai ku kawai za ku.
Duk inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya sa kafa, Injiniya Abba Kabir ya sa kafa, muna tare.
Ita jam'iyyar APC, mu kalli kamun ludayin mulkin da ake yi yanzu ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu. Menene gamsuwar Injiniya Faisal ko aka santa game da salon mulkin Tinubu?
To wannan ai dan uwa, ai kai ma ka sani Najeriya da haka take.
Kamar ya?
Yawwa. Yanzu ani zan yi mamakin ma sha zan yi mamaki matuƙa a ce gashi yadda za a yi tallan APC a Najeriya.
To Tallan jam'iyyar ma matsala ne.
Tsakani da Allah. Jam'iyyar, eh, kowa ya san talaka yana shan wahala. Kullum masifa karuwa take, ba daɗi a cikin ƙasar. Kuma musamman mu yankin mu nan na arewa, an bai da mu saniyar ware. Kullum a cikin kunci. Yanzu kwanan nan ko shekaran jiya nake jin gwamnan Zamfara yana magana cewa ya san inda 'yan ta'addan nan suke. Kuma abin da ya hana a maganin matsalar 'yan ta'addan nan saboda ba a ba shi goyon baya, gwamnatin tarayya ta ki ta ba shi goyon bayan da zai maganin 'yan ta'addan. Ya ce a wata 2 in an ba shi dama, an ba shi iko, ma'ana za a samar mai da ma'aikata da jami'an tsaro za su karɓi umarni daga wajensa, zai maganin.
da za su karɓi umarni daga wurinsa ba.
An kai ta kawo yanzu manoma ba sa iya fita su je su yi noma. Noman ya yi tsada, kayan noman sun yi tsada, ga insecurity din ya yi ƙarfin da a tafi ba gonar a noman al'ummar Najeriya, al'ummar arewacin Najeriya.
Amma gwamnatin da mabiyanta ba suna ganin an ɗau matakai na harkar tsaron nan, an samu sauƙi kuma fiye da gwamnatin da ta gabata.
To mu dai ba mu gani ba gaskiya. Ba yadda za a yi kullum ana zub da jini, ana kashe mutane, ana zuwa a ƙona gidajen mutane a cikin birni da ƙauyuka, a cewa kuma an ce an samu. Ni ban ga inda aka samu wani ci gaban tsaro ba tsakani da Allah. Kana gani a nan bidiyo nake gani a clip, wai an ta kai ta kawo a Najeriya a arewa, saboda lalacewa da zalunci na shugabanci, an waye gari wai har zuwa ake a yi yarjejeniya da 'yan ta'adda. Ga su nan suna ta yawo a cikin ƙananan hukumomi saboda gwamnatin ta gaza. Saboda haka su al'ummar ƙananan hukumomin nan sun gaji su je su zauna da 'yan ta'adda, a zauna a yi maslaha, a daidaita, a zo a ci gaba da rayuwa. To wannan wani irin lalacewa ce wannan? Ai wannan yana ƙara nuna gazawar gwamnati wajen kare dukiya da lafiya ta al'umma.
Suna buga misali da hanyar nan ko ta Kano zuwa Kaduna da Abuja, a baya da ba ta biyuwa shekarun baya kafin shi Tinubu ya zo kan mulki. Amma yanzu abubuwa duk a ce an tare mutum akan hanya an ɗauke shi, duk wannan ya zama tarihi.
In ji waye?
Haka suke cewa su masu
To haka suka ce, amma ba haka ba, gaskiyar magana ba ce. Har yanzu ta'addanci yana nan, har yanzu ɗauke mutane ana yi. Yanzu zaka ce wa mutanen Katsina gari lafiya lau, zaka ce mutanen Zamfara gari lafiya lau, zaka ce Benue gari lafiya lau, zaka ce Jos gari lafiya lau. Aba dan uwa, ai magana nan a fili take. Mu ji tsoron Allah, mu faɗi gaskiya. Babu wani ci gaba da aka samu a harkar tsaro.
To amma motsin tattalin arziki fa, kamun ludayin gwamnatin? Tun da gashi ana ganin abubuwa suna ɗan yin sauƙi, dala ta sauka, mai yana saukowa shi ma.
Menene sauƙi?
Su waɗannan abubuwan da su ne suka zama jigo.
Man ne nawa ka sha mai yau a gidan daga zaka zo nan nawa?
Eh, lita yanzu ana cewa ta kai wajen ₦900.
Da nawa ce? Kafin zuwan gwamnatin nawa ce?
Eh, kafin zuwan gwamnatin bata kai haka ba, to amma kuma ai da ta yi sama din kuma gashi tana saukowa.
Me yasa ta yi saman? Me ya jawo ta zama ta yi saman?
Sun ce matsin tattalin arziki ne na duniya.
Ba wani mutum tattalin arziki na duniya. Da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne insha Allah a gwamnatance ya zo a ce shine ya kama shugaban ƙasar Najeriya, da hakan bai faru ba. Kai ba ma shi ba, duk wani ma wanda yake ba shi din ba, ina kyautata zaton ba za a samu wannan matsalar ba. Kana ganin fa daga zuwan ranar farko ba suka zo suka cire mana wannan duk ba subsidin ba ne ya jawo? Kuma me sanadiyar su cire subsidin, me ya haifar?
Ai sun ce tun kafin shi Tinubu ya zo dama a ƙarshen marigayi, gwamnatin marigayi har dama an yi kasafin kuɗi, babu ma tallafin kasafin tallafin mai.
Mun gani a rubuce ko a zahirance? Mu dai abin da muka sani, 'yan Najeriya, ran da ya zo aka rantsar da shi, rannan ya ce ya cire. Kuma tun ran da ya ce ya cire, ba wani abu da ya sake daɗi a Najeriya. Ba wani abu da ya sake wa ɗan Najeriya daɗi. Ba wani abu da ya sake wa Najeriya daɗi tun ran da aka cire subsidy. Kuma harkar subsidy nan, masana suna gaya mana akwai hanyoyin da za a cire subsidy ba tare da ɗan Najeriya ya sha wahala ba. Rana ɗaya ka zo ka yanke shi, an jefa jama'a, har yanzu abin da jama'a ba su fito, har yanzu jama'a ba su fito cikin wannan masifar da ake ciki. Rashin tsaro, rashin tattalin arziki mai kyau, ba wani abu mai daɗi, komai ya lalace. Ƙasa kullum ƙara dilmiya take cikin wani yanayi. Kullum ciro bashi ake, kullum ciro bashi ake.
Ito ai ana amfani da bashin ko?
Shi kansa kuɗaɗen subsidin nan, ni ba na kasa gane ma ilmance Menene ribar? Ina suke?
Gashi an turo wa gwamnoni, har da gwamnan ka, kuɗaɗe masu yawa da aka ce ba a taɓa turowa ba a tarihi ma irin haka.
To, haka aka yi cewa, amma mu dai gaskiya ba mu gamsu ba.
Eh, ma'ana ba ku gamsu a riƙa turo wa gwamnoni?
A'a, ba maganar ba mu gamsu ba, ba mu gamsu nawa ake turawa gwamnonin, nawa kuma ake tarawa a subsidy. Ai misali yanzu duk wanda ya zo Kano ya san Kano ana aiki, ya san kuɗin da ake ba al'ummar jihar, gwamnatin jihar Kano ga inda suke.
Eh, ita kana ita ma ana sa aya tambaya cewar kuɗaɗen ba a sarrafa su yadda ya kamata ba ai.
A to, ai ƙididdiga ce za ta tabbatar, a fito da ƙididdigar a gani. Shine kawai. Ai duk abin da zaka yi, in baka faɗi hujja ko dalilai da zaka yi defending abin da kake faɗa ba, ai akwai matsala. Ka duba da yanayin da muka samu.
To ku kuna da hujja ko dalilai na zahiri da za su tabbatar da kuɗin ga inda suke?
Ai
Duk da cewar zamu zo jihar Kano, amma mu tunda ka kawo wai
Bana kokwanton cewa akwai matsala ta yadda ake tasrifi da harkar dukiyar al'ummar jihar Kano. Ganin abubuwan da suke a ƙasa da irin yadda kuma mai girma gwamna kullum cikin kashe kuɗi yake akan abin da ya shafi al'umma. Ka duba fa a baya, gwamnatin baya, haƙoƙinmu ma na 'yan siyasa da suka shiga zaɓe, aka zaɓe su, suka sha wahala, da kansuloli da sauran waɗanda suka riƙe mukamin gwamnati, wasu sun mutu da bashi, wasu har yanzu in ban da zuwan mai girma gwamna ya biya wasu kuɗaɗen, wasu suna gidan kurkuku saboda bashin al'umma, amma ya zo ya biya haƙƙin da ba nashi ba. Yanzu ka ɗauko magana 'yan fansho, duk da ka ce za mu zo magana jihar Kano, amma mu shige ta kawai. Ka duba 'yan fansho, nawa ya biya yanzu kuɗin 'yan fansho? Ya aka yi a baya? Biliyoyi ne ba adadi, ga su nan ake ta biya na 'yan fansho. Haƙƙin gwamnatin bayan da bata biya 'yan fanshon ba, yanzu gwamnatin take biya.
Yawa tunda duk gwamnati gwamnati ce, kamar ai ba wani nauyi ne na musamman da
Me yasa ita waccan din gwamnati gwamnati ce, me yasa bata biya wa'annan haƙƙin kafin ta biya ba, sai da wata gwamnatin ta zo take biya mata? Kuma da irin kuɗin da ake magana ne ake ɗaukowa ake bayarwa ake biya.
Za mu zo jihar Kano, amma akan dai matakin gwamnatin tarayya din, suna da tunanin cewar shekarar 2027 al'umma za su sake ba su dama a ƙara zaɓar su. A gefe guda ga barazana ta jam'iyyar ƙawance da suka shiga cikin ADC, su Atiku Abubakar da irin su Nasir El Rufa'i da sauran jigajigai da suke ganin cewar dole sai an kifar da gwamnatin APC a kakar zaɓe mai zuwa. Me ya nazarin ka game da kikikaka ɗin da ke tsakanin su?
Wannan ci gaba ne sosai, dimokuraɗiyya ce. Ai dama bai kamata a ce an yi one party system, a ce kawai jam'iyya ɗaya ce za ta juya mutane, kowa ya tashi ya ce ya tafi waccan jam'iyya ta mai mulki, kowa ya tafi. Ya kamata a ce a samu jam'iyya ta adawa mai ƙarfi. Fatanmu shine su ma wa'innan wanda suka zo suka kafa wannan jam'iyya ta ADC ya zama da gaske suke dan Allah kuma suke dan kuma ceton Najeriya suke. To in an samu hakan, wannan ba abu ne mai kyau. Amma dai magana da kake cewa 2027 APC za ta dawo, ni ban ga ta inda APC za ta ci zaɓe 2027 ba. Ni ban gani ba. Talakan dai Najeriya ya je ya tafi filin zaɓe ya dangwala wa jam'iyyar APC za ƙuri'a, ni gaskiya hankali na bai da wannan.
Talakan da ake jin ana iya sai 'yancinsa da ɗan ƙaramin abu.
Duk da haka ai komai juyi juyi ne, canji ne. Ai yanzu ba Allah ji kan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce jiki magayi. Ai yanzu kowa ya ji. Yanzu zaka tafi Zamfara ne ka je ka ce musu su zo zaɓi jam'iyyar APC?
Ta ai gashi an gwada ɗan ƙaramin misali na zaɓen cike gurbi ɗin nan kwanakin nan, an ga yadda APC ta lashe kujeru.
Sun yi abin da suka yi, sun yi abin da suka yi saboda yanzu suna kan mulki. Suna Su APC suna kan mulki, suna da abin da za su iya a yanzu saboda suna kallon wasu, suna da dama.
Su suwa?
Amma za a zo zaɓen da su ma ta kansu suke yi, su ma so suke a zaɓe su ko kuma rigingimin da yawa yi za a zo. Allah ya kai mu lokacin, Allah ya kai mu dai da lafiya.
To idan har kuna da buri na ganin cewar an samar da tsari na hamayya mai ƙarfi kamar yadda ADC ɗin nan suka haɗe su Atiku, sai ake buga ayar tambaya, me yasa har yanzu jagora Kwankwaso ya ƙi yadda ya koma cikin su?
Shine lissafin siyasar. Ai lokaci lokaci sai ba da damar me ya kamata a yi. Ai is too early yanzu, zaɓen nan shekara ɗaya ne da kusan wata.
Amma yanzu an riga an buga kujen siyasa a ce.
A ba buga kujen siyasa ba, kulle kulle ake yi.
To ai alamomi ne ko?
Amma na so in gaya maka It's not late, ba a makara ba. Kuma shi ta wannan harkar lissafi ce, su kansu ADC a har yanzu ba zauna da gindinsu ba har yanzu. In fact sun ma fara rigingimu a tsaka cikin su. To ai kaga kenan gaggawar ba alheri ba ce, aikin shaiɗan ne. Amma ba a hankali. Fatan mu shine su ADC din da ma abin da zai zo zai biyo baya namu mu na yan Kwankwasiya ya zama alheri ga Najeriya. Muna son a samu matsaya, strong opposition wanda zai taimaka Wajen kauda wannan gwamnati ta APC, saboda ai kauda APC abu ne mai sauƙi. Abin da ake buƙata kawai kyakkyawan haɗin kai na su shugabanni wanda suke neman samar da kyakkyawar canji kuma suke neman samar da ɗan Najeriya 'yanci, shi ake buƙata. Amma maganar a shiga zaɓe ma ta ci zaɓe, wannan ma mutane su daina ma tunaninsa.
Amma shi lissafin da tsinkaye irin na hangen nesa da jagoran ku kuke faɗin yana da shi, me yasa ba zai shiga cikin nasa ya ba da shawarwarin yadda za a saita al'amura kuma komai ya zo ya tafi din a saita komai da komai?
Komai ka gani yana da dalili, kuma yana da dalilansa. Shi kansa wannan shirin.
Kuma ku kun gamsu da jan tunga da yanzu ya tsaya a gefe?
Wallahi mun gamsu. Wallahi muna tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso 100%.
To ai akwai masu zargin cewar yanzu da ya ja tunga ɗin nan kamar zai ce fanar da magoya bayansa ne tsarkashin zargin kwangila da ake masa.
Siyasa ce, ba za ka hana ɗan Najeriya ko mutum ya faɗi ra'ayinsa ko tunaninsa akan abin da yake tunani ba. Amma mu mun gamsu da tsarinsa, mun gamsu da tunaninsa, mun gamsu da tsarin siyasarsa, kuma mun gamsu amintacce ne. Ba zai yi wannan duk zargi da ake magana ce ta mutane ta 'yan adawa, amma muna goyon bayan matakin da ya ɗauka da kuma yake kai a kansa a yanzu. Kuma mu sani
Ko da ya ƙi haɗa kai da duk wani ɗan hamayya dan a kifar da APC.
Eh, to wa yake bayarwa ne?
Amma dai kai da kanka ka faɗa in ba a samu haɗin kai mai ƙarfi ɗin ba zai wahala a samu nasara.
Haɗin kai mai ƙarfi shine ai ita harkar kafa akwai alliances, akwai alliance da jam'iyya da jam'iyya, kowa yana jam'iyyarsa, amma za a haɗa A ƙawance a kada wata jam'iyya.
Sai a yi ƙawance.
Shi wannan ba alternative ba ne?
Ta ai shi alliance din shine ake masa zargin shi abin da yake yi kenan da jam'iyyar APC kamar ita yake wa aiki ta ƙarƙashin ƙasa.
Ka ce zargi. Ka ce zargi. A tarihin siyasar Najeriya a yau, ni ban ga, Allah na tuba su gafirla, a iya wanda ne mu'amala da su, ni ban ga wanda nake ganin na gamsu da niyyarsa, da kyakkyawan niyyarsa, da kyakkyawan manufarsa, da ingancin siyasarsa don Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wallahi yana son Najeriya, wallahi yana kishin yan arewa. Ina gaya maka wannan, yana kishin arewacin Najeriya, kuma yana jin ciwon abin da yake faruwa a Najeriya da arewacin Najeriya. Domin ko ba komai za mu yi amfani da zahiri ne, da ni da kai ba mu san baɗini ba, Allah ne ya san baɗini, amma muna aiki ne da zahiri. Duk abin da ya taso da ya shafi ɗan na arewa, Injiniya Rabiu Kwankwaso ne a gaba. Kwanan nan aka je aka rushe wata kasuwa a Alaba. Ba ka ji yayi magana, ya fito ya tun cinkarin baya ake ta ƙoƙarin shi ya ta dage aka ƙin rushe wannan kasuwar.
To ai wannan
Amma aka shammace mu, aka shammace shi, sai je aka kai a rushe kasuwar. Amma kaga ai ya je.
Amma akwai masu ganin wannan ma kamar fargar jaji ce, tun da gashi ya rushe masu kasuwanci na gida kuma ya tafi waje saboda an rushe.
Wani kasuwanci ina aka rushe?
Rusau din da aka yi a Kano, ana ganin su ma ai da al'ummar sa ne kuma mutanen sa ne, da inda yana kishin su din da gaske da ba zai goyi bayan ai musu wannan asarar ba.
Inda kaga an rushe, ba inda aka rushe haka kawai dan son zuciya je a rushe shi, ko dan kabilanci, ko dan rashin, ko dan bambancin addini ko siyasa.
Amma Injiniya Faisal Mahmud yana da labarin hukuncin da kotu ta yi mata ce an rushe wurin kuma an yi kuskure kuma sai an ma biya diya?
To ni dai na ji labari amma ban ga hukuncin kotu ba gaskiya.
Eh, gwamnati har ta ma biya diya.
To ai in gwamnati
Kaga ba dan an yi kuskure ba kotu har a samu nasarar yanke wannan hukunci kuma a ce an biya waɗanda aka yi wa wannan asara.
To ai ita kotu da kake magana ta kotu, to ba zan ce komai ba tunda kotu ta ce an yi, kuma ba na son mu shiga abin da hurumin kotu ta ce. Amma ai kuma ka san kotu a Najeriya ko? Ai ka san kotun Najeriya ko?
Eh, amma akwai dama ta ɗaukar ƙara in baka gamsu ba ko.
To shine nace ai saboda ka san kotun Najeriya, ni da na san kotu, irin kotun yadda take ake tafi da harkokin kotu, akwai inda nake ganin idan na ɗaga ga ƙara zan yi nasara sai in yi, in na ɗaga ƙara ba zan yi nasara ba sai in haƙura.
A batun kotu, Injiniya Faisal, ana ganin ba wanda ya mori ma hukuncin kotu a wannan karni irin gwamnatin ku ta jam'iyyar NNPP.
Gaskiya ne.
Ku yafi dacewa a ce za ku fa girmama kotu da karɓar umarnin ta ma da sauransu.
Mun girmama ta, muna mata godiya. Mun girmama ta.
To yanzu ka riga sa shakku kuma a game da abin da
A ba shakku, ai ban ce maka na shakku ba. Ai bayani ne maka, ai ba saki kaidi ne maka ba. Ko ba haka ba? Kuma yadda ka ce gwamnatinmu ta fi kowace jin daɗin hukuncin kotu, mun gode, kuma Allah ya ƙara kyautata kotunan Najeriya, ya ƙara inganta su. Amma kuma ba gwamnatin da ta taɓa shan azaba, ta sha wahala, ta shiga musifa a Najeriya irin wannan gwamnatin ta.
Me yasa?
Saboda yanayin da ka ba sai na faɗa ba, kai ma ka sani, kai ma ka faɗa a yanzu.
Wannan abu kenan.
Mun sha wahala.
Azarbaɓi da ake zargin cewar gwamnatin ta yi wajen yin rusau din shine shan wahala ko kuma
Ka kawo maganar Nasarar kotu da sauransu. Ai ba gwamnatin da ta sha wahala a shari'o'i irin gwamnatin jihar.
a shari'o'i
Mun gode wa Allah kuma.
Ta ana ganin kamar duk rigingimin ku kuka ɗebo wa kanku, kuka tara wa kanku suka yi yawa.
To yana daga cikin abin da nake gaya maka ɗazu cewa duk abin da ka zo na ƙoƙarin kyautatawa ɗan adam, wani lokacin shi buɗewa ta na gaya maka, mutum ya zo zai tafi rami ya faɗa, kana ƙoƙarin ka ceto shi, ka gyara masa rayuwarsa, amma kuma a ƙarshe sai a zo a yi maka ca a ce baka kyauta ba, kai ɗin da kake ƙoƙarin wannan. To da irin wannan ɗin ne. Duk abin da aka zo aka yi a Kano ko ake zargi, an yi ne da kyakkyawan niyyar da za a taimaka a gyara wa al'ummar jihar Kano kyakkyawan yanayi da kyakkyawan rayuwa.
A yanzu haka, Injiniya Faisal Mahmud, ka taɓa bin wuraren da aka yi wannan rusau irin su filin Idi da irin su Daula?
Eh, ƙwarai.
An rawaito cewa wuraren kuma mu ma wakilanmu sun je sun gani cewar ya zama kamar mafaka ta masu kwacen waya da 'yan shaye-shaye da sauransu. Yanayin da wurin yake ciki yanzu shine yafi daidai da buƙatar ku gwamnatin Kwankwasiya, ko a'a a ce an ƙawata shi ɗin, matasa sun samu madogara suna neman abinci?
To a baya ƙawata shi aka yi?
Eh, a baya ya zama wurin neman abinci, ana ta hada-hadar kasuwanci.
Me aka yi Me aka yi a Daula?
Shi fili filin Idi ɗin fa.
Filin Idi ba ga yanzu ana gyara shi ba?
A gyara ake yanzu?
Ba ga ana gine-gine ana gyara shi ba? Ba ga yadda aka ɗauko su kansu masu harkar sai da siyarwar aka ba su shaguna, ko in ce aka yi musu temporary, inda aka inganta tsarin?
Temporary dai aka ce container an yi.
To ba a tafiya ake ba?
To duk matakin gyara ne da za a zo.
Matakin gyara ne, ana kan kuma kai.
Amma dai kun gamsu an yi wa gwamnatin, an yi wa al'ummar Kano asarar kuɗaɗe dalilin wannan rusau da aka yi?
A wannan asara dama dole ce, duk abin da aka aje a yi asara, amma kuma abin da aka yi diya a yi dan alheri, dan ai yafi wannan asarar. Da an yi haƙuri an yi abin da ya dace, ai da yafi alheri.
Da an yi haƙuri ba a yi rusau ba, da an ya fi
A'a, ba a yi rusau din ba, da aka yi rusau din an bari a yi abin da ya dace, da an ga abin da ya faru.
Ban gane abin da
nufi. Ai tushen abin da yasa aka yi a rusau din ai alheri ne. Akwai abin da ake da tsari a kansa. Yanzu ka ce an je kotu, ga abin da kotu ta ce. To da ba dan shigar kotun ba, da an ga abin da Allah ya yi, da an ga abin da muka kulla na alheri da aka yi wa tanadin al'ummar jihar.
Na'am. To tunda mun shigo kanan, a gurguje kafin mu shiga hukumar ka ta Karota din. A sha'anin mulkin Kano ana ganin cewar Injiniya Abba Kabiru Yusuf da ke mulki kamar ana sarrafa shi ne ta bayan fage. Shi jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wai shi yake gudanar da gwamnati a fakaice.
Injuwa?
Masu hamayya suna ta faɗa. Har kwanakin baya aka riƙa cewa ma Abba tsaya da kafarka.
To ina take yanzu?
Ita mai?
Ina da kafar.
Ita kafar? Kafar ce
bai da ita? Kafar taka ƙungiyar tana ina?
Eh, ai kamar suna
Kuma yanzu ka faɗa ka ce hamayya. Mu ba mu gani ba. Mu ba mu gani ba, mu san kuma wannan ba. Kuma magana ce ƙwaya ɗaya. Takaita maka kawai. Da yardar Allah. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Injiniya Abba Kabir Yusuf, abin da duk al'umma suke nema na neman fitina a tsakanin su, Allah ya sa. Saboda na san tarbiyyar da mai girma gwamna yake da ita. Na san tsatsan da mai girma gwamna ya fito. Na san martabarsa, na san kuma tarihinsa. Mutane ba za su yi nasara akan hada tsakanin Abba da Ba za a samu wannan fitina.
A samu fitina. To amma zargin gudanar da gwamnatin nan ta bayan fage, injiniya, idan ta tabbata gaskiya, ba cutar da al'ummar Kano ba ne?
Kamar me yanzu, me ya cutar da Kano?
To ga zargi da ya biyo baya kwanakin nan na yadda ake sarrafa kuɗaɗen al'umma, akwai badakala da ake yawan zargi, kuma ana ɗora zargin akan shi jagora kamar ko ta bayan fage shi ake yi.
Ni ina son a yi magana ne akan fact. Yanzu da kai magana akan kotu, ai na gamsu, ban ce maka komai ba, saboda kotu ta je ta bincika ta tabbatar, kuma kotu ta yanke hukunci, kuma mun karɓi hukuncin kotu. To duk abin da ake gina shi a zargi, ni ba ma na son magana a kansa. Duk abin da ake zargi ne kawai, kuma ita dama siyasa adawa ce. Wani zai je ya kirkiro abin da babu shi, ya kawo shi ya saka, ba kuma yadda za a yi kuma jama'a su karɓa a tafi a haka. Kila wasu abubuwan sai an je gaban Allah, Allah ya warware. Amma dai abin da nake so kuma nake son mu sani shine duk abin da yanzu ni na gina shi ko na faɗe shi akan zargi ko na ba da ansa akan zarginsa, to akwai matsala ai. Ma min qaulin ko illa ladayhi raqibun atidun ko. Duk zancen da zaka faɗa ko ka rubuta wani ya karanta, ko ka faɗa wani ya ji, to fa akwai hisabi a kansa.
Haka.
Saboda haka yawanci wasu abubuwan suna shiga Ana shiga haƙƙin shugabanni wanda mutane ba za su gane ba sai ran da suka haɗu da ubangijinsu. A ƙirƙiro zance a jingina mai girma gwamna, ba a ji ba, ba a gani ba. Ƙirƙiro zance a jirgina wa dole sai an kawo confusion, dole sai an kawo fitina wacce za ta haifar da problem. Kuma mu, ni as far as I'm concerned, gwamnati tana tafiya lafiya, ana samun ci gaba, ana samun nasarori, ana samun abin da ake buƙata. Duk da wannan halin da wayannan mutanen suka jefa mu lokacin da muka ci, muka kafa gwamnati, muka ci zaɓen mu, suka hana mu sukuni, a doko mu ta nan, a doko mu ta nan, a turo mu ta nan, a turo mu ta nan. Amma duk da wannan an yi ittifaki yanzu a Kano, a Najeriya, ba gwamnan da yake aiki ya aiki irin Abba Kabir Yusuf. Duk da wannan. To kuma mu da muka samu wannan ni'imar, har ma tsaya muna kallon wani maganar wai wani yana juya gwamnati ko wani yana ta bayan gida ko wasu suna kaza.
Yan hamayya fa suna ta jifan ku da ayar tambaya, ina ayyukan da kuke cewa ana yi? Sun ce aikin gada kawai aka fara, kuma shi ma an ƙi a ƙarasa. Wasu guraren ma kayan aikin babu, an ɗebe su.
Da yan hamayya. To ai ina so ka ce, in kai faɗi magana ka ce yan hamayya.
Ɗan hamayya su ne masu ɗora gwamnati dama akan sabbi ai idan ta
sauka. Uwa, bari ka ji. Ko ruwa ka faɗa zai ce ka tara kura. Ko ruwa ka faɗa, ko ruwa aka faɗa za a ce ka sauka kura. Ina so ka gayyace ni zama na musamman, ka bani awa ɗaya. Ka ce in fito maka da ayyukan da Injiniya da Abba Kabir Yusuf ya yi daga hawa gwamnatinsa zuwa yau, zuwa wannan lokacin da za mu yi wannan zama. Zan zo maka da full ayyukan da ya yi ta kowace ɓangare, ɓangaren lafiya.
Sai kun cika shekara 3 a gadon mulki to sai a haka ko?
To in ka shirya hakan, in ka shirya hakan.
In kuma yanzu kake so a sa lokaci.
Eh, in ka shirya hakan sai yanzu in gaya maka aiki kaza, aiki kaza, ana kaza, an yi kaza, an gama kaza. Ga su nan kuma ayyukan mu a fili ne, kuma ayyukan fanni fanni. Akwai ayyukan da ya shafi zaka gansu a zahiri, akwai kuma ayyukan da zaka ji su a jiki, a jikin dan adam mutane.
Akwai na gina dan adam ma
kenan. Gina dan adam. Ƙwarai kuwa. Yanzu shi wannan kuɗi da ya kashe.
Sai dai ana ganin ƙananan hukumomin wajen birni kuma su an ban su fankan fayo, babu abin da suke.
Ko faɗa ne sai ka kai to ALGON ko shugabannin ƙananan hukumi, su za su gaya maka an bar su haka ko ba a bar su haka ba.
Eh, to
amma dai ni na san ƙananan hukumomi ana ba su kuɗaɗe kuma suna yin aikin. Kamar hukuma ta Kumbotso, ai kaga ni na san tana ci ribar wannan gwamnatin domin ana ayyuka daidai gwargwado irin yadda ya kamata a karamar hukuma ta. Chairman ɗina kuma yana ƙoƙari.
To ina ka ajiye kuma zargi da ake yi wa gwamnatin ku ta cin hanci da rashawa?
To cin hanci da rashawa shi ma ka ce zargi.
Akwai waɗanda ya fi ƙarfin zargi tun da har gwamna ya kafa kwamitoci a waɗansu. In banda na baya bayan nan da aka zargi DG protocol ya kuma fito gwamnatin ta musanta cewar ba gaskiya ba ne ba.
Ta musanta.
Amma a baya an samu zargi na kuɗaɗen magani da aka riƙa cirewa daga ƙananan hukumomi.
Eh. To rahoton me ya ce maka?
An yi zargi akan kuɗaɗen da aka cire don kai ɗalibai ƙasashen waje. Dukkaninsu gwamnati har yanzu ta ce an kafa kwamiti, ba a ji wani matsayi na inda aka kwana ba game da abu.
To wannan duk shagulaɗin ɓangaro ce ta mutane. Amma tunda gwamnati ta kafa kwamiti, ai in babu gaskiya ma gwamnatin, in babu ƙoƙarin kyautata gaskiya da adalci da tabbatar da abin da ake faɗa ɗin haka ne ko ba haka ba ne, gwamnatin ma ba za ta kafa kwamitin ba. A baya can, gwamnatin baya can me ba yi ba, ta yi ma ɗauki irin wani matakin.
Bayan can ɗin ne wace Ta Kwankwason ko ta Ganduje?
gwamnatin bayan can? Ta Ganduje.
To.
Duk da ba su ba ne suke ta wannan, an ta ce ga abin da aka yi. Da aka yi me ba a yi ba ne?
Eh, me aka yi?
A kai ma ka sani.
A yanzu injiniya zai gaya mana mu da masu kallo.
Ka san wato ba daɗi ya ta tashin tashin kai ta faɗar abin da kawai ya zo ya faru ya wuce, don kawai wasu suna maka adawa, kuma kai ka gamsu adawar tasu ta gangance, ta son zuciya ce, kuma ka tsaya ka biye musu. Amma dai daidai gwargwado abin da na sani, gwamnatin Abba Kabiru Yusuf tana kamanta, ana ƙoƙari, kuma ba da za a yi a ce an samu abin da ake so 100%. Duk mutane ne, we are all bound to make mistakes. Amma dai what I'm saying shine
To ka yadda ana samun kurakuran kenan.
Babu inda babu. Annabawa ne kawai ba sa yin kuskure. Annabawa ne, saboda su ma masumai ne. Shine kawai yasa ba za su yi kuskure ba. Amma dai abin da na sani shine gwamnatin in ana ba da maki, ta ci maki 95 cikin 100.
Kai, har 90?
A 95. Yanzu ayyukan da muke yau, shekarar mu nawa a gwamnati?
Shekara 2 da motsi.
Shekara 2 da motsi. Shekara ɗayan farko ya muka yi ta? Cikin damuwa da tashin hankali da rigima da kai kawo muka yi ta.
Da tunanin gwamnati za ta sabuce muku.
Da tunanin za a yi mana ƙwace. Ba za ta za a yi mana ƙwace.
sabuce muku ne Tunda yanzu ai zargin da suke dama a baya, Kamar an yi maslaha ne dai an ba ku gwamnati ba wai don kun ci ba.
A za a yi mana ƙwace Da tunanin ka mu tafi a haka kawai, za a yi mana ƙwace. Kotu, rigima, fitina can, rigima can. Amma yau shekarar mu 2 a gwamnati. Amma statistically an tabbatar da cewa a cikin alƙawurkan da gwamna ya ɗauka a harkar yaƙin neman zaɓe, mun ci kashi 85. Kashi 25 ne ya rage mana a shekara 2. Kaga wani yana nuna
A alƙawuran yaƙin neman zaɓe an ci kaso 85.
Mun ci kaso 85.
Eh, lallai ya kamata mu sa lokaci don ka zo mana da ƙididdigar waɗannan.
Ai wannan ni wannan shi na fusko mai so ma.
ayyuka.
Ai da na san haka ne ma da ba ma wannan zami ba, waccan wannan din za mu ɗauka. Amma wannan Shimfiɗa.
Ai wannan din ya zama shimfiɗa ai kaga kafin wancan. Eh.
Kashi 85 na cikin alƙawari. Kuma zan zo maka da manifestos ɗin mai girma gwamna.
Manufofi na
Manufofin da ya zo da su, da tsarin da yake so, da alƙawurkan da ya ɗauka, za zo maka da su a rubuce wanda muka raba wa da kuma abin da yake a ƙasa, sai mai quantifying, sai a gani.
Da kuma abin da yake a ƙasa. Daga cikin abu alƙawuran gwamna, idan ban manta ba, a ciki akwai kundinsa da ya ce idan ya zo ya zama gwamnan Kano, a makarantun firamare da sakandare kowanne aji ba za a samu ɗalibai sama da 50 ba, kuma kowanne ɗalibi da kujerarsa. Sama da shekara 2, amma yanzu gashi makarantun jihar Kano din ba a samu wannan ba.
Ana kai, ana yi. A bar mu zuwa ƙarashin shekara ɗaya nan gaba ka gani. Ana kan wannan.
Yanzu an ɗauko hanyar da za a iya tabbatar da kowanne aji bai wuce ɗalibi 50 ba, kuma kowa da kujerarsa.
Allah ya yarda ana kan wannan.
Ma'ana injiniya yanzu ya ji a jikinsa za a iya cimma wannan burin.
Za mu ci. Ai da gaske muke.
Bahaushe ya ce fa Juma'a da za ta yi kyau.
Ah, to ba ai shine alamar za ta yi kyau din. Makarantu nawa aka gyara? Shi zan ce zan zo maka da statistics ɗin. Nawa aka gyara? Duk da Kano shakundumci. Amma na so in tabbatar maka duk da haka mu ba mana abin da an ce wai dambu yawa baya jin mai. In Allah ya da wannan namu dambun sai mai ya kwanta a kansa.
Allah ya sa. Allah ya sa haka. To a gurguje mu leƙa siyasar ƙaramar hukumar ka ta Kumbotso. Ƙaramar hukumar ka ta Kumbotso ita ma, kamar yadda ɗazu ka fara faɗa, duk da ka ce ana samun damammaki na gudanar da ayyukan alkhairi. To amma a siyasance, ƙalubale tsakanin ku jagororin siyasa da magoya baya da sauran al'amuran da suka shafi batun neman ka fito ka tsaya takara ko wani abu mai kama da haka. Yaya kuke fuskantar wannan a tsakaninku da magoya baya a yankin?
To Kwankwasiyya a haɗe take. Ba mu da wata matsala. In ka ji wata rigima a ƙaramar hukumar Kumbotso a siyasance, to opposition party a tsakanin su ce sun suke ta rigima.
Amma ko a cikin gida fa an ga yadda aka riƙe tarka-tarka akan ma shugabancin ƙaramar hukuma.
Eh, wannan ɗabi'a ce ta ɗan ta siyasa, duk duniya haka take. In an zo buƙata ana nema, ana samun saɓani saboda kowa ƙoƙari yake, sai kuma ita ce ma dimokuraɗiyyar, kuma ita ce siyasa. A zo a ce an yi salin alin, shi ne ma ake da question, ake da tambaya. Amma inda ƙwarewa ta yawa, wane ƙwararre ne, wane ƙwararre ne, wane zai iya, wane ya iya. To idan an zo Sai an samu wannan kwarawa.
Sai an samu wannan kwarawar. Amma fa zargi Injiniya Faisal ya tabbatar da waɗanda suka fice daga cikin tsarin ku irin su Kabiru Alhassan Rumkawu Sumaila, duk sun zargi gwamnatin, ko in ce jagoran ku, da rashin bayar da damar demokuraɗiyya ta yi aiki ɗinnan, musamman lokacin da aka yi zaɓen ƙananan hukumomin can. Kawai sai ji suka yi kawai an yanke hukunci ba tare da an ba su dama ko ƙwaya ɗaya daga ta shafi yankin su ba.
Kamar yaya?
Wannan an gwada demokuraɗiyya?
Ban gane an ba su dama ba.
Ba a ba su dama ta yin shawara da su ko kuma
Ita dimokuraɗiyya cewa aka yi kawai in kana shugaba, dan kana mai mukami kaza, sai ka yi abin da kake so, sai a baka dama ka yi abin da kake so. Shi talakan da yake kasan ba shi ake bawa damar da zai abin da ya dace ba. Kuma talakan nan yayi abin da yake ganin ya dace, kuma shi kenan saboda kai babba ne kana da sandan duka, sai ka ce kai ba a kyauta maka ba, bari
Sun ce fa a iya Miller Road kawai aka je aka yanke hukunci, ba wai talakan ne ya yanke hukunci.
Haka suka ce, amma ba haka aka yi ba. Haka aka yi. Ai dai abin da na sani, abin da na sani wanda kuma ni ne shaida, duk wani harka ba wanda ba abin da Injiniya Dr.
Kuma ku shaidu ne.
Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga cikin ɗaki ya rubuta ko ya ba da umarni ya ce a je a yi. Duk abin da hukuncin da aka yanke a ƙananan hukumomin nan, da stakeholders aka yi, da caucus aka yi, da jam'iyya aka yi. Duk wani hukunci da ka gani sai da aka haɗu da state da escorts, I mean da stakeholders, da caucus, da leadership na party. Ake zauna, ake tattauna, ake bin da tsarin da doka ta tanada a zartar haka aka yi. To zan yi mamaki a ce kuma shi ne ya ce a yi kaza. Tunda mutane ne za Ba a masa Ba a yi masa adalci.
Saboda haka ba a masa ma adalci ba kenan da ake ba. To yanzu salon kamun ludayin mulkin nan naku da ake ganin kun ci taliya ƙarshe, da yawa akwai waɗanda suke ganin cewa 2027 gwamnatin Kwankwasiya ta ƙare.
Mun ci taliyar ƙarshe?
Eh, haka
A wanda suka ci taliyar ƙarshen sun ci sun tafi.
Wane ne mun ci taliyar ƙarshe? Wanda suka ci taliyar ƙarshe sun ci sun tafi. Bari in gaya maka, kwantar da hankalinka. Kano, Kano, to alwashi ba kyau. Amma dai abin da nake gani daga yadda al'umma suka karɓi tafiyar nan, Allah dai kai mu lokaci.
Eh. Kai kanka ka san za ta iya canjawa kenan.
Ta canja ta je ina? Haba, haba.
Shi yasa gashi baka samu ƙwarin gwiwa yin alwashi ba.
A'a, ai ka san wato shi al'amarin Allah baka kana Baka shiga huruminsa.
Ba a shiga hurumin sa.
Amma dai sai da kyakkyawan fata da kuma yaƙini, wannan ba laifi bane. Amma ina da yaƙini, ba zan ce maka alwashi ba. Ba da ka dawo da kalmar, ban ce maka ina da yaƙini. Ina da yaƙini 2027 ita tafi mana sauƙin cin zaɓe fiye da ma yadda muka ci zaɓe.
A wace jam'iyyar?
A wannan jam'iyyar.
A APC za a shiga koko a'a?
A'a.
To ai NNPP ana ganin ba ku da jam'iyya ne.
Ai, yanzu
Masu littafi a makayan marmari sun ce ba littafi ne a cikin jam'iyyarsu ba.
A to tunaninsu kenan kuma ra'ayinsu kenan. Amma ko a yaushe aka yi NEC meeting, waye jagoranci NEC meeting ɗin? Ba littafin ba ne? Taron da aka yi na
Ana ganin ai waɗannan magoya bayan Kwankwaso ne suka je aka haɗa aka yi wannan kawai, ba wai su jagororin jam'iyya ta
Dole magana ba ita. Jam'iyyar NNPP, idan mai girma gwamna da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mun tsaya akan a ita za mu shiga zaɓe, to a ita za mu shiga zaɓe, kuma ina gaya maka za mu ci zaɓe. Ba ma kokwanto a wannan. Kowace irin jam'iyya muka tafi, ita kanta NNPP din a wata nawa muka ɗauko ta, wata nawa aka ci zaɓe. To ba mu da mu jam'iyya yanzu, mu ba matsalar mu bace.
Suna zargin kun ci amanar wanda ya baku jam'iyyar nan tun daga farko.
Ciwa?
Shi Dr. Boniface Oniebonam da aka je, an ce Allah da Annabi shi jagora ya je ya lallaɓe shi ya bada jam'iyya. Ko ka karɓe ta, aka tsaya aka ci kujeru a ciki. Sai da kuka samu aka kafa fuka-fukai kuma aka zo aka musu hayaƙi fidda na kogo.
An fitar da su? Ba sa cikin jam'iyyar.
Gashi kun zo kun ce kun canja logon jam'iyya da sauran abubuwa da suka shafi
A to in an canja logon jam'iyya, idan babu ba abu doka ba, ba abu ka'ida ba, in damar tana hannunsu zai yiwu ne a iya yin wani abin da babu su ya ce kuma ya zartu, in har doka ta da damar a yi wannan? Ka gani, ya ba da haka in mai zance wawa ne mai saurare, ai mafi magana wawa da mai saurare wanda ya san abin da yake ai ba wawa ba.
Haka. Injiniya Faisal Mahmud, akwai yiwuwar tsayawa takara a shekarar 2027 yankin ka na Kumbotso?
Wala ban da baya gabana.
To.
Ba wannan ne a gabana.
To ai akwai magoya baya kuma da suke yawan, musamman a shafukan sada zumunta, suke ma irin waɗannan kiraye.
Wallahi tallahi baya gabana. Babban abin da nake buri na, gama lafiya. Wannan nauyin da mai girma gwamna ya dora mu, gama lafiya. Mai girma gwamna ya gama lafiya, ya maimaita. Ni babban abin da na sa a gaba yanzu shine ya zai koma ya karasa wannan nawainiyar da ya ɗauko da ayyukan alheri da ya ɗauko. Babban abin da yake gabana shine yaya mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi nasara. Wannan shine.
Duk da kuwa kana da wannan burin, ta yiwu magoya bayan ka a yankin ka su ce duk da haka kai ma suna buƙatar ka shigo fagen takara a fafata da kai.
To wannan gaskiya ba shine a gabana ba.
Ba za ka ansa kiransu ba ko da sun
Kuma Kumbotson nan muna da yawa. Kuma mutane iri na iri na iri na suna da yawa karamar kuma Kumbotso, wanda wasu ma za su yi sama da abin da ne zan yi na alheri, misali ƙwarewa da waye, ba zan ci an yi kaɗai ba. Muna da yawa kuma.
To kenan ko da magoya baya da suke fara ɗan yin kira a haka a gefe gefe, ya kamata ma su haƙura kada ba za su
Ba a zo ai kwata kwata maganar ba ta wannan bace. Ni da magoya bayana, abin da nake gaya musu shine mu taimaki mai girma gwamna ya yi nasara. Alƙawarkan da muka ɗauko mu ƙara sa su, mu cika su. Mu shiga rigimar 2027 ya yi nasara ya ci zaɓe. Mu shiga rigimar mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta takara ta shugaban ƙasa, shi ma Allah ya bashi nasara ya ci zaɓe. Wannan su ne burukan da muka sa a gaba da magoya. Duk wani abu da zai zo na baya, wannan kuma wani abu ne wanda ba yin ka bane, yin Allah ne.
Allah ya tabbatar
Abin da kawo shi.
Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alkhairi.
Amin.
A hukumar Karota, daga lokacin da ka shiga a matsayin MD na ita wannan hukuma zuwa yanzu akalla shekara 2, waɗanne ne muhimman nasarori da zaka iya bayyana al'umma cewar ka samu ko kuma ka ƙara kawo wasu gyare-gyare game da al'amarin da ya shafi?
Babban nasarar da nake murna da ita a karamar hukumar Karota shine kyakkyawar alaƙa da take tsakanin ma'aikatanmu da al'ummar gari, wanda a baya kai ka san ba haka ba. Kuma muna godiya ga Allah, tunda muka zo ba a samu wata kyakkyawa ko wata babbar rigima ko fitina ko tashin hankali wanda zai ɗumama jiha ko ya tada gari Karamar hukuma, amin, a hukumar Karota wadda aka dinga samu a baya. Mun samu sauƙin yawan rigingimun kotu, mun samu sauƙin yawan fitintunu da ƙone-ƙone, mun samu sauƙin yawan faɗa da 'yan adaidaita sahu. Ba ka cewa ka wanke komai da saboda ɗan adam ne, mutum da mutum, ai ka san harshe da haƙuri ma akan samu saɓani. Amma dai mun rage wannan rashin fahimta da takura
tsakanin jami'an ku da al'umma.
Da al'umma da aka samu a baya. Kuma ka kalli da kyau, zaka ga tattalin arzikin jihar Kano ya karu saboda baki da da suka daina shigowa jihar Kano suna yin kasuwanci, su ɗibi kaya su fita su kai jihohinsu su siyar su ci riba su dawo. Yanzu ya fara dawo kamar yadda ka sani a da.
Da korarsu aka yi?
Sun daina shigowa saboda yanayi da suka samu kansu a wannan, saboda da yawa zaka ji sun ce mun zo yin Karota suna hana mu, sai da yan shugabannin kasuwanni musamman suka zo suka same ni farkon shigowa na ofis, suka ce to ga babban tashin kasuwancin su yana nema ya lalace saboda shigowar baki ta yi karanci, saboda matsalar da muke mutanen mu suke haifarwa a wancan lokaci. To amma yanzu wannan ya kowa ya gamsu cewa tattalin arzikin jihar Kano karuwa yake.
To amma ta wannan fuska kuma, injiniya, akwai masu ganin kamar kun yi sako-sako ne ma da aiki, kun bayar da dama a ci gaba da karya dokoki da a baya da aka tsaya tsayin daka don tabbatar da su.
Dokoki ba wacce ba dokar da ba ma bi a kanta. Pattern ɗin ne ya canja.
Amma waɗanda suke shigowa, musamman baki da kai magana, ana ganin da yawan su suna yin overloading, su yi lodin da ya wuce kima.
In dai an yi an kama ka, ana maka hukunci. Muna yi ba har kotun tafi da gidanka ba mu muke da ita yanzu. Ko shekaran jiya da shekaran jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccan, inda kana bin kafafen yaɗa labarai, kafafen sadarwa, za ka ga yadda mutanen mu suke fita. Maimakon ma a kama ka a kai ka ofis a maka hukunci, biya KRS, to a'a, tare muke, ga kofin tafi da gidan, inda aka kama ka anan za a maka hukunci.
ga kotun tafi da gidanka.
In baka yarda ba, shi mai shari'a tana nan ta yanke maka hukunci. To alhamdulillah, gaskiya muna kuma wannan yana da alaka da kyakkyawar zuciya da tausayi da mai girma gwamna yake da shi. Yan adaidaita sahu muna da kyakkyawar fahimta, dama dai kusan da su ne ake ta samun.
Wuraren da ake samun matsaloli na cushewar hanyoyi da ake yin lodi da aka ce illegal motor parks, yawwa, da a baya da an tsaftace wurare da yawa babu su, amma yanzu kuma sun dawo sun ci gaba da lodi, kuma wasu su ma suna bugun ƙirjin ai gwamnatin su ce shi yasa suka dawo.
A baya ba tsaftacewa aka yi ba, a baya dannewa aka yi, aka hana mutane su rayu. Amma abin da yake da kyau shine zan baka assignment da Allah ka tafi tashoshin da muke da su cikin ƙwaryar jihar Kano, ka shiga cikin tashoshin ka kewaya, ka ga me za ka gani. Wayannan motoci ba daidai ba ne, kuma muna nan muna ta maganganu, kuma muna ta neman alternative yadda za mu yi maganin wannan illegal motors. Domin duk wanda ka kora ka tasa, a bisa karamci na mai girma gwamna, tunaninsa shine a sama mai alternative.
A samar makoma.
A sama mai makoma. Mutum ya zo ka hana shi sana'a, ka hana shi inda zai ci abinci bisa wani dalilin da yake gwamnatin ta baya ita ta haifar da wannan dalilin, to ya kamata kuma shi ɗin da ba laifinsa ba ne kuma dole ya rayu, ka sama mai alternative ɗin da zai je ya rayu. Kuma yanzu akan wannan ake ana na ana ta samar da alternative ɗin. Very soon zaka ga me zai biyo baya.
Amma ita ma
so amma ina so, amma abin da nake so ka sani shine ka shiga tashoshin nan ka ga ya aka yi. Duk tashan nan sun yanke ta, sun gina gidaje da warehouses a ciki inda za a aje motocin, a parking, a ɗibi mutane, a gabi da harkar tashar babu. Dole ta sa wasu suke fitowa bakin titi su yi lodi. Ka tafi tashar Unguwa Uku, ka tafi tashar Yan Kaba, ita saboda ma gata da ɗaurewar gindi a gwamnatin bayan, warehouses aka gina a cikin tashoshin, warehouses. Ka shiga ka je ka tura, ina so da Allah ka je ka yi special coverage akan tashoshin jihar Kano, ka ga yaya, ka tambayi kuma tarihi yaya Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf lokacin yana kwamishina suka yi designing tashoshin nan, kuma suka bar harkar tashoshin nan. Bayan tafiyar su, me ya faru a tashoshin? Me ake a cikin tashoshin? Bari in gaya maka, ka je tashar Unguwa Uku, har residential houses akwai a cikin tashar Unguwa Uku, gidan kwana. Me kai gidan kwana tasha? An yanka.
A tunda gurin saukar baki ne, wasu in sun zo dole za su kwana kafin su tafi. Wata ai tsari ne da aka yi mai
Hotel ne.
Ai ba motel bane ko abu nan. An yanka fulotai, an yi shaguna. Tasha ai ba kasuwa bace.
To kenan wannan matsala ta yanke-yanke, a naka tunanin, ita ta janyo ma masu motoci duk suka rika fitowa suna kirkirar tashoshi?
Yanzu ka Tafi tashar Kofar Ruwa, ita ma ka je ka gaida ta. Tashar ruwan ta Kofar Ruwa, duk West Africa a nan ake, duk kullun sai an ci kasuwa a Kano a wannan tashar daga West Africa. Amma kafin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tafi, sai da ya design tashar nan, da ƙoƙarin za a fara aikin gyara tashar nan a mata standard tasha. Amma yana tafiya, bayan tafiyar tasa aka zo aka yanka fulotai, aka yanka shaguna, aka yanka waye, aka lalata tashar. To idan babu space, a ina mutum zai parking? So haka muna danna su ne kawai ta ƙarfi, amma magana ta gaskiya, muna nan muna aikin yadda za mu samo musu da alternative. Kuma mai girma gwamna ya dukufa akan wannan. Ana ta neman waje, muna ta magana da land ta yadda za a yi a samar da
wasu sabbin tashoshi.
Wasu sabbin tashoshin da za su zama alternative da wa'innan mutanen za mu forcing ɗinsu su koma cikin tashoshinsu. Kuma da zarar mun gama wannan tsarin, to magana
To ita ma gwamnatin bayan kamar an taɓa yin irin wannan tsarin wajen canja musu irin wuraren da za su yi din kawai, amma kuma sai suka
A'a, ai babu inda aka tura musu da ba su zauna a nan din ba, domin ai mun wasu ai mun inda aka samu alternative, ai mun tashe su sun koma wanda mu muka samar. Inda ba a samu ba ko yanzu muna kai ana kan nema. So na so in tabbatar maka ana kan aikin wannan abu na din, domin idan aka samu da alternative din inda za su koma, so na so in tabbatar maka da cewa ba za ka ƙara ganin wani a bakin hanya ko a gindin tasha ya fito waje yana lodi ba, domin za mu hukunta shi daidai da hukuncin da doka ta tanada a kansa.
Batun hurumi a cikin gudanar da aiki, akwai lokutan da akan samu saɓanin fahimta ko kuma cin karo da juna na gudanar da aiki tsakanin jami'ai na Karota da kuma waɗansu daga cikin jami'ai na sauran hukumomi da suke da jibi da harkokin sufuri, irin su Road Safety da irin su VIO. A zuwanka, akwai wani sabon tsari da ka zo da shi don samar da daidaito da fahimtar juna tsakanin waɗannan abokan aiki na ku?
Sosai kuwa, ko na son tabbatar maka ba mu taɓa samun matsala ba. Ba mu da matsala da VIO, dama da abokanmu ne. Kuma kusan muna da kyakkyawar alaƙa da su VIOs ɗin. Akwai abin da wani lokacin za mu nema daga wajensu, wani abu ma shawara ce za mu ce me ya kamata. Su dama kuma Road Safety, a hakika su Road Safety ba mu da wani abu da za mu ce gashi na jayayya ko fitina ko samun abu nan. In aiki ya taso, muna haɗuwa mai aiki mu tare. Duk da doka, hukuncin da aka yi a kotu, Court of Appeal ta hana su yin aiki a cikin
A manyan titunan federal.
A cikin titunan cikin gari.
Titunan ƙwaryar birni.
Ƙwaryar birni. Su za su yi aiki ne a high road, abin nan.
Manyan titunan gwamnatin tarayya.
Manyan tituna na tarayya. To amma kamar yadda na samu labari, an ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court a yadda labari yake. Amma dai gwamnatin aminin kotun Court of Appeal ta haramta musu wannan based on hukuncin da kotun ta yi. Amma tun da case ɗin yana kotu, ba kuma an gama ba, still muna managing, muna kuma yin aiki. Inda ya taso mu haɗu mu yi aiki, muna yi. Kuma ba sa shiga hurumin mu, kuma ba ma shiga abin da yake na hurumin su. So the relationship ɗin is alaƙar mai kyau ce, is very cordial. Yes.
Akwai wani shiri ko in ce wani tsari da ka fito da shi na horar da su jami'anka sanin ka'idoji da dokokin aikin ita hukumar?
Very soon ma za su tafi training. Za a ba su training, za a ba su horo na musamman na mu'amala tsakanin horon kala biyu ne. Akwai horo na motsa jiki, drill kenan, wanda za su yi motsa jikinsu, a ba su discipline, su yi atisaye na yadda za su, tunda ana kallon su a matsayin kamar paramilitary ne haka. Sannan kuma akwai horo wanda zai kyautata tunaninsu da kwakwalwarsu, wanda zai gyara musu alaƙa tsakaninsu da al'umma. Kuma kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, za ma a canja mana uniform ɗin gaba ɗaya. Ma'ana za su tafi su je su yi training, a musu horo kyautata mu'amala, na motsa jiki don a samu karsashi. Sannan idan sun fito, za su fito da sabon uniform wanda kaga ya za ta bambanta da wanda yake.
Kalarsa za ta ma bambanta da wadda take Kalar yellow wannan da ake gani yanzu za ta canja daga
Mai girma gwamna ya alƙawarin zai canja wannan uniform ɗin, so za a ga cewa Karota ta zama sabuwa.
Akwai wata tambaya guda ɗaya da al'umma suke yawan yi Da suke zargin ita ce sila na watakila samun yawaitar ɓata gari da suke fakewa da yin tuƙin babur mai kafa uku, kuma ana ɓata gari suna shiga ciki wajen yin ƙwacen waya da sauran ayyuka na laifi. A baya an zo da tsari na bin diddigin su da yi musu lambobi da batun tracker da tabbatar da tsari dai a cikin harkokin sana'unsu. Amma sai ake ganin kamar wannan yanzu babu shi, ta ci barkatai kawai suke yin tuƙin.
A gaskiya ba cikai barkatai ba ne. Muna mu'amala da ƙungiyoyinsu, kuma muna da data daidai gwargwado. Ko a jiya ɗan 'yan sanda sun turo min takarda. Kusan duk sati ne sai na samu wa'innan takardun cewa mai adaidaita sahu kaza yayi kaza, yayi kaza, an yi kaza, ka ba mu information a kansa. A datar mu muna da datar wannan adaidaita sahu. Kuma mun tura su 'yan sanda, su ne shaida, muna da wannan collaboration din tsakaninmu da su, kuma muna ba su first hand information. Kuma sakan hakan, a sanadiyar hakan an yi nasarar kama matan gari da yawa. Gabar da muke magana akan ta yanzu shine ana tattaunawa da masana wanda za su zo, za mu ƙara profiling su kansu, tantance 'yan adaidaita sahun da ɗaukar sabuwar data tasu da kuma yi musu lambobin ta inda suka je za mu gano su, za kuma mu san inda suke, za kuma mu san waye mai adaidaita sahun, sannan kuma za mu san adaidaita sahun na waye, dan ka san akwai mai adaidaita sahu, akwai kuma direban adaidaita sahu. Duk wannan yana ciki.
Akwai masu tukawa, akwai mamallaka.
Mamallaka. Duk wanda yana cikin abin da muke kai yanzu na gina tsarukan kuma yi musu ID card ma. Na so mu zo da tsarin da za mu yi musu ID card na shi mai adaidaita sahun, yana da shaida daga gare mu tasa adaidaita sahun nan nasa ne, shi mai tukawan yana da shaida cewa shi matuki ne. Gashi nan muna da alaka, duk wani aikin muna ta shirya shi ne da mu da KRS, Internal Revenue Service na Kano. Kuma kusan maganar a nan take daga nan.
Hukumar tara kuɗaɗen shiga.
Yawwa, to daga nan
in ce dai babu mutum za a ci gaba da tatsarsa kuma wasu kuɗaɗe da za su zo wataƙila su ƙara cewa gwara jiya da yau.
A maganar Wannan ka san ba zan iya cewa komai ba, domin umarni ne na mai girma gwamna na cewa maganar harajin da ake karɓa na yan adaidaita sahu a dakatar da shi. Ba cewa ya haramta ba ko an daina. Ka san dakatarwa daban, denawa daban. To kuma har yanzu a dakatarwar ake. Kuma
Akwai yiwuwar nan gaba za a dawo kenan.
Idan mai girma gwamna ya ga dacewar ya dawo da shi nan gaba, zai dawo da shi. In ya ga bai dace ba, kamar yadda yake a tsaye, muna neman, muna sauraron umarninsa, a haka za mu tafi.
Kar kuma a dawo da shi nan gaba yan arewa sau su tutsu kuma su ce an zo musu da sabon al'amari da
Ai bana jin mutum da za a yi wa alheri irin wannan a ce kuma ga wani tsari an dawo da wani tsari ya kasa godewa Allah da godewa mutumin nan da ya musu wannan alherin da shekara 2 yau ba a karɓa. Kuma na tabbata ko da za a dawo, ban ce za a dawo da shi yanzu, amma ko da za a dawo da karɓar kuɗaɗen a daidaita sahu, ni a zuciyata na gamsu da cewa mai girma gwamna ba zai karɓa abin da aka karɓa a baya. Na tabbatar da wannan.
Dole sai an ƙara samun sassauci.
Za a samu sassauci, wanda kusan maganar ma ta karɓar babu ita yanzu. Tunda su kansu ɗan adaidaita sahun sun zozzo akan suna so a dawo da karɓar. Amma mai girma gwamna ya ce a shi
Ɗan adaidaita sahun ne da kansu suke son a dawo ma a
Shugabannin adaidaita sahun sun zo suna maganar ya kamata a zo a ga, saboda su ma suna son su samar da sanity a cikin tsarin ƙungiyar tasu. To amma dai tunda umarni ne na mai girma gwamna, kuma yayi ne da kyakkyawan niyya da kyakkyawan manufa, kuma ana zaune lafiya, kuma abubuwa suna tafiya yadda ake buƙata, kai kaga babu dalilin da zaka ɗauko wata sabuwar magana da ta saba da abin da yake gabatar da ita a gaba.
To lokacin namu ya kusan karewa, Injiniya Faisal Mahmud, menene muhimmin sako da kake buƙatar a ce al'umma ko na jihar Kano ko na Najeriya sun sani, ko game da ofishinka ko game da jam'iyyar ku ko siyasar gwamnati?
To abin da ya fi damuna shine abin da ya shafi ofis ɗina a yanzu. Shine jama'a su ci gaba da bamu haɗin kai kamar yadda suke bamu, kuma su ci gaba da haƙuri, kuma su ci gaba da bin doka da oda. Duk sanda aka samu wani kuskure ko saɓani tsakaninmu, ko in ce tsakanin yaranmu da al'umma gari, to jama'a muna kira da su zo su kawo mana rahoto, sanar da mu matsalar da suke. Za su iya zuwa direct office su sanar. Muna da ɓangaren da yake haƙƙinsa ne ya saurari koke-koken jama'a. To jama'a za su iya zuwa su gabatar da wannan koke.
Kuma za a ji koken nasu?
Za a saurara. Ai an yi
Dan a baya bayan nan fa akwai koke na yadda jami'an naku suke yawan kama mutane a waɗansu tituna haka kawai, sai dai a tare mutum a kama shi.
In dai ka kai an kama ka ba bisa ka'ida ba, muna yin hukunci.
Muna da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku.
Ma'ana kuna hukunta jami'an naku da suka yi wannan?
Daidai abin da ya kamata a yi na hukunci muna yi. Kuma ana samu, gaskiya ne, ana samun jami'an su yi kuskure wajen tafi da ayyukansu, ko muna musu hukunci daidai gwargwadon da abin da ya kama. Saboda haka duk wanda yake da koka, ba ƙasa a gwiwa zai ba, ya zo ya sanar da mu ga abin da aka yi masa, za mu bibiyi haƙƙinsa in yana da haƙƙi. Hakika muna da yaƙini, muna tabbatarwa da al'umma cewa za mu fitar musu da haƙƙi. Kuma muna kira su ma jama'a su ci gaba da ba wa yaran mu, ma'aikatan mu haɗin kai wajen tabbatar da doka da oda. Wannan aiki da ake yi dama dan al'ummar ake yi. Ana yi ne don a tsare lafiya da dukiya ta al'umma, a je lafiya kuma a dawo lafiya. To wannan shine burinmu. Kuma yana da kyau jama'a su dinga godewa da irin gudunmawar da su kansu yaran suke bayarwa. Inda ya cancanta a yaba musu, a yaba musu, domin in suka je yaban zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Inda suka yi kuskure aka nuna kuskuren su, aka ɗauki mataki, wannan kuma zai ƙara wa al'umma kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su, su gamsu cewa ba ana yi bane don a cutar da su ko a tozartar da su. Wannan shine kirana ga al'umma, a daure abu doka, abu da oda. Bangaren da ya shafi aiki na kenan. Bangaren siyasa, na kira ga su 'yan jam'iyya da su ci gaba da ƙoƙari, da ita kanta al'ummar gari da suka zaɓi wannan gwamnati da kyakkyawan niyya da kyakkyawan fata, ci gaba da bawa gwamnatin jihar Kano goyon baya da haɗin kai da kuma taimaka mata da addu'a. Yadda ta fara ɗin nan da nasara, a ci gaba da addu'a, Allah ya sa a gama da nasara. Kuma su 'yan adawa ina ba su haƙuri, ba yadda za su yi, lokaci ne kowa da nasa, lokacinmu ne. Allah ya ba mu dama ko muke amfani da damar mu muke yin abin da ya dace. To da haka da Allah sai su yi haƙuri, ba yadda za su yi, haka abin ya zo musu.
Ba dole ba yadda za su yi.
Haka ya za su yi.
Canjin da suke cewa za su yi din da
Ta yaya za su canja? Ta yaya za su canja? Da kuri'a da yake canji ko? Ba su da kuri'a da za su canja. Su yi haƙuri.
Ta lokacin alƙali.
In kuma za su yi haƙuri ba, to ai sai su yi wankan tsarki.
Su rije malamin kansa?
Eh, sai su dawo, za mu wanke su mu
Ba ma ku ne za ku yi wankan tsarki ku koma ba.
A su za su dawo, su zo su tafi, to zo mu tafi mu.
To Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama
Ai duk dai mu'amala ce, kuma Kano ake wa yaƙin. So ake aka samar da alheri a jihar Kano.
Haka.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin ya hayyu ya qayyum. To masu kallo da sauraron mu, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu na wannan mako, Injiniya Faisal Mahmud, MD na hukumar Karota, wato hukumar da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa a titunan jihar Kano. Kun ji yadda ya ba mu takaitaccen tarihi da kuma batutuwa da suka shafi al'amuran siyasa a ƙasa da ma jihar Kano da ya mana tsokaci. Mun gode ƙwarai da gaske, Injiniya, Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode matuƙa, na gode.
Ibrahim Ishaq dan Uwarno nake mana sallama da fata alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.